Hukuncin ɗaurin shekaru 96 ne kotun majistare ta Atasamensho da ke Ghana ta yankewa waɗansu 'yan Najeriya uku da ta samu da laifin ba da gudunmuwa a satar waɗansu motoci a cikin birnin Kumasi na ƙasar. Mutanen uku su ne Francis Friday, Linus Agwazi da kuma Russell Ekenze. Jaridar Punch ta rawaito cewa a wata sanarwa da shugaban sashen hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan yankin Ashanti, Godwin Ahianyo, ta ce an cafke mutanen uku ne a ranar 20 ga watan Yunin wannan shekara bayan zargin cewa suna cikin masu satar motoci da aka ajiye. Kakakin 'yan sandan ya ce an gurfanar da su a gaban kotu a ranar 22 ga watan Yunin, amma sai Russell Ekenze kaɗai ya amsa laifin da aka tuhume shi da shi. Ya ƙara da cewa daga bisani an sake gurfanar da su a gaban wata kotun bisa ƙarin tuhume-tuhume, inda aka yanke wa kowannensu hukuncin. A watan Mayu ma wata kotun majistare ta Takwa ta yanke wa wata 'yan Najeriya mai kimanin shekaru 32 mai suna Patience Gold hukuncin ɗaurin shekaru 20 saboda safarar waɗansu 'yan mata guda huɗu, ciki haɗa mai ɗauke da cutar HIV, domin tilasta musu karuwanci. Haka kuma a watan Yuli, hukumar shige da fice ta Ghana ta cafke waɗansu 'yan Najeriya 50 bisa zargin hannu a damfara ta intanet da kuma safarar mutane, kamar yadda jaridar ta rawaito. DW Hausa, Abdullahi Garbajani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.